Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Bakin Zare. Shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna baiwa masu kallon mu haƙuri na rashin fara shirin cikin lokaci. Wannan ya faru ne saboda wasu 'yan matsaloli, sai dai yanzu komi ya daidaita. Kamar koyaushe, shirin Bakin Zare shiri ne wanda yake gayyato muku masu ruwa da tsaki daga fannoni da dama, daga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma ƙungiyoyi, domin tattauna da su kan lamuran da suka shafi ƙasa. Shirin Fashin Baƙi na wannan mako zai tattauna ne kan tasirin samar da 'yan sandan jihohi wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Sunana Siraja Ilyasu Ruma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin. Bakon namu kuma shine Musa Mai Lafiya Mada, wanda shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a shiyar Arewa maso Yamma. Yallaɓai, barka da zuwa.
Alhaji Sirajo, barka da himma, barka da warhaka.
Ranka daɗe, Hausa suna cewa wai zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wani sarkin ma ya ce ya zama sarki. Matsalar tsaro matsala ce wadda ta addabi al'ummar Najeriya kuma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Bisa ga wannan dalili ne ya sanya ma mutane da dama suke ta kiraye-kiraye da a samar da 'yan sanda na jihohi domin magance matsalar tsaro. Shin me ra'ayinka na samar da 'yan sandan jihohi domin ba da gudunmawa wajen magance matsalar tsaro ko inganta harkokin tsaro a Najeriya?
Na'am, Alhaji Sirajo, da farko, bayan yadda ka gabatar da sunana, zan yi wata gabatarwa ta musamman wadda za ta ƙara haske ga ƙila samun tawa fahimta daga abin da muke tattauna. Daga farko dai, kamar yadda ka gabatar da ni, ni ne mai magana da yawun jam'iyyar APC a shiyar Arewa maso Yamma. Shiyar Arewa maso Yamma tana ɗaya daga cikin yankuna da matsalar tsaro ta dabaibaye. Na biyu kuma ni mutumin Zamfara ne. Abin da ya sa na fara wannan gabatarwa, ina kyautata zaton wanda yake da ɗaki, Bahaushe ya ce shi ya san inda ruwa yake zubo mishi.
Gaskiya ne.
Muna cikin, na hito daga cikin yankunan da wannan matsalar ta yi ƙamari.
Ƙwarai da gaske.
To bisa wannan, ni na farko zan fara yi ma Allah godiya ganin haƙar al'ummar yankinmu ta ɗauki alƙiblar cimma ruwa. Sabida duk inda za a samu wata gudunmawa domin magance matsalar tsaro, mu muna neman ta. Wannan ne ya sa in ka kiyaye gwamnoninmu sun ƙaddamar da ƙungiyoyi na 'yan sa kai ko kuma sun mai da su hukumomi, tunda an yi ta dokoki na majalisu na jihohi, ana yin su domin a taimaka ma ainihin jami'an tsaro waɗanda dokar ƙasa ta riga take da su dama.
Gaskiya ne.
Yanzu waɗannan su ma doka waɗanda gwamnonin suka yi, doka ta yarda da su, tunda sai da aka kai majalisun jihohi aka yi doka. Abinda majalisar jiha ta yi a doka gare shi a wannan jiha doka ce. To su ma doka ta yarda da su, amma dai duk da haka suna da rauni. Yin 'yan sandan jihohi za su samu cikakkar damar gudanar da ayyukansu da samun damar kayan aiki fiye da waɗannan da aka yi. Don haka mu mutanen Arewa da ma mutanen Najeriya gaba ɗaya, saboda ba matsala ba Arewa ɗaya ba ne. Ai yankin kudu maso yamma su ma sun yi Amotekun.
Gaskiya ne.
Kamin ma mu mu fara yin namu. To kaga ya nuna cewa dama jihohi sun ƙagara su samu sabida Ƙarancin yawan jami'an tsaro da Najeriya take fama da shi.
irin wannan damar.
Jihohi su ma su ƙara da nasu, a haɗa gwiwa da na tarayya, su zama cewa an cimma wata abun nan wani, sabida hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. To wurin neman biyan buƙata in an ka samu wannan ya ba da tashi gudunmawa, wannan ya ba da tashi gudunmawa, ƙila za a ƙara samun fahimta. Abu na gaba da wannan, su 'yan sandan jihohi, kaga jihohin za su ɗauke su. Yau in an ɗebi soja an kai Zamfara ko Kebbi ko Sokoto ko Katsina ko Kaduna ko ma wace jiha ce, zai yiwu sojan da aka kai ba su ma gama sanin wurin ba, sai sun nemi taimakon mutanen yankin. 'Yan sandan da za a ɗiba A kai zai yiwu wasu gama sanin wurin ba. Amma 'yan sandan jihohi da za a yi za su iya zama cewa 'yan sanda ne da za a ɗauka daga waɗannan jihohin. 'Yan ƙasa ne, 'yan jihar ne, kamar yadda su waɗanda suka hana mutane zaman lahiya a kowane yanki, ba arewa ɗaya ba.
Gaskiya ne.
A kowane yanki na Najeriya za ka samu 'yan ƙasa ne.
Nan ne.
In ka yi magana tsagerun Niger Delta, 'yan yankin Niger Delta ne. In ka yi magana misali abun nan 'yan Boko Haram, 'yan gabas, arewa maso gabas ne. Duk yankin da za ka duba, in ka ga matsalar, za ka samu matsalar ta 'yan yankin ce dama. 'Yan yankin su suke haifar da matsalar. Kamar wata rana ina fadar sarkin Maru. Gwamna na wannan lokacin na jihar Zamfara ya ziyarci fada, ko kuma in ce yana cikin tawagar gwamna. Ya ziyarci fada, cikin bayanan da sarki yake yi ya tabbatar tunda masarautar Maru tana da emir biyu. To tunda gwamna zai ziyarce shi, dukkaninsu sun haɗu da emiyan Ɗan Sadau da yake wajen garin Maru da shi emiyan Maru suna wurin. Abinda emiyan Maru yake babu, emiyan Ɗan Sadau yake babu tabbaci, duk wata dabar 'yan bindiga da take yankin ba wanda ba a san kakan shi ba. To kaga kenan ya ɗebi 'yan sandan jihohi daga yankunan da abun yake, amma Sun san lungu da saƙo da maɓoyar duk na'am.
Sun san lungu da saƙo. al'adu na wurin, gaskiya Ne.
To kaga wannan abun za mu kalle shi da wannan yana da tashi muhimmin abun nan tasiri kuma zai taimaka matuƙa gaya. Na'am.
To yawanci da dama suna ganin cewa yawanci kusan kamar wai samar da irin wannan 'yan sandan kusan zai ɗan samu tasgaro. Musamman ganin cewa masu iko, ma'ana gwamnoni, suke da iko kansu, kuma za a iya amfani da su wajen misali biyan bukatu ko na siyasa ko na kai. Ya kake ganin hakan zai ainihin kawo nakasu, ko kuma me ra'ayinka?
Ba su kaɗai ba, lokacin da wakilanmu da suke majalisun tarayya da majalisun dattawa suke ta fafutuka na ganin cewa sun gabatar da ƙudurin doka domin a yi dokar ta zama an iya samar da 'yan sandan jihohi. Kowa yana da irin wannan damuwa. To amma ai rashin yin ya hi yin illa.
Amfanin yin
Amfanin yin ya fi rashin yin.
Na gane.
Wannan kukan da mutane suke da shi, ni da nake maganan nan da kai, ba kuka kaɗai nake da shi ba, ina da ilimi na yaƙini na cewa masu mulki ba a taruwa a zama ɗai. Suna iya amfani da wannan damar fiye da buƙatar da ta sa aka yi shi. Da 'yan sandan ma na tarayya, mu yanzu da muke riƙe da jam'iyya, muna da koke-koke rubuce wanda 'ya'yan jam'iyya da wasu masu riƙe da muƙaman jam'iyya suke kawo muna daga jihohi daban-daban waɗanda aka samu saɓanin ba jam'iyya take mulki ba. Na cin na amfani da 'yan sandan ko kuma jami'an tsaron gwamnatin tarayya a ci zarafin 'yan adawa. Muna da wannan rubuce ga sunan da yawa a ofis. Yanzu haka ina da tsohon petition a cikin motata wanda wani ya kokanta yadda ake farautar shi da ake amfani da damar gwamnati ake farautar shi har jihar shi ta mishi wahala zama a matsayin shi na ɗan siyasa da ya taka wata muhimmiyar rawa lokacin zaɓe da ake ganin bai ma gwamnatin da take kai daɗi ba. To kaga ba za a kori ɗan Najeriya, yana da tashi, yana da nashi. Na ji daɗin tsarin dokar da aka yi wadda ta ba da damar cewa wurin naɗa kwamishinan 'yan sandan jihohi sai an samu recommendation, ko kuma me ake ce ma recommendation da Hausa?
Sai an shawarwari dai haka.
Sai an samu kamar shawarwari daga hukumar nan da ake ce ma Police Council.
Ok, na'am, hukumar kula da hukumar gudanarwa 'yan sanda.
Gwamna yake da ikon ya naɗa su shi kwamishinan 'yan sandan na jihohi. Amma ana buƙata a samu wannan recommendation ɗin ko kuma shawarwarin daga wannan hukumar. Sannan akwai dai matakai waɗanda ake ganin an ɗauka, duk da ɗan Najeriya bai rasa yin Najeriya abun nuhi ba, bai rasa shiga cikin doka shi ya yi tashi son zuciya, sai an iya riƙa shi ga hannu sannan a gane cewa ya musamman masu dama.
Tunda misali ai doka ba ta ba da dama ka yi aiki da 'yan sanda ko jami'an tsaro na farin kaya ko 'yan civil defense ba, ka ci zarafin wanda kawai saboda ra'ayin siyasa ko ya sha bamban. Amma an yi, ana yi, akwai su rubuce, akwai koke-koke kala-kala, akwai su kotuttuka ma da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. To kaga ba doka ba ce, amma dai ita dokar ta yi nata, dokar an yi ƙoƙarin la'akari da wannan, a ɗan sa wasu shingaye domin ganin cewa an magance wannan abu, an rage su.
An magance waɗancan matsalolin ko an rage su yadda ya kamata.
Amma tabbas duk wanda ya ji za a 'yan sandan jihohi ya san zai ji cewa za a iya samun irin wannan matsalar, cewa su yi aiki da su fiye da abin da an buƙatar su, ko kuma fiye da abin da doka ta sa an ka yi su.
Gaskiya ne.
Sai dai wannan bai hana a yi, saboda amfanin da za su yi ya yi wannan abin da aka tsoro yawa.
Na'am. To, Alhaji Musa,
Na'am.
bari mu koma wajen matsalar wadda kuma har yanzu tana ɗan addaban mutanen, tunda ni ma na hito daga wannan shiya wadda matsalar tsaro take fuskanta.
Na'am.
Kamar za ka ga wasu gwamnoni sun yi waɗannan ainihin hukumomin samar da tsaro, musamman kamar Katsina da Zamfara, mu ana ce musu SWAT.
Na'am. Eh, na'am.
To sai dai za ka ga yawanci wasu daga cikinsu ana ɗaukar su domin su magance matsalar tsaro, su yi faɗa da 'yan ta'adda, su hana kuma satar shanu da garkuwa da mutane.
Na'am.
Sai dai kuma za ka samu wasu daga ciki ana haɗa kai da su ko ana haɗa baki na suna gaya masu waɗancan 'yan ta'adda bayanai na lokutan da za a je da sauransu. Ganin cewa kamar jiya ne majalisar dattawa ta amince da gudanar da wannan ko amincewa da wannan dokar ta ƙirƙiro da 'yan sandan jihohi. Ya zuwa yanzu waɗanne sharuɗa ko matakai ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka wajen ɗaukar bara gurbi, domin kaga da yawa ana ganin cewa yawanci wasu sai wani ya gama iskancin shi ko an ga ya gagara a gida ma ake samun mai aikin ɗan sanda, musamman a da. To waɗanne matakai kake ga ya kamata a ce zuwa yanzu an ɗauka domin magance irin waɗannan matsaloli, tunda matsala ce wadda ake so a kawo ƙarshen ta gaba ɗaya?
Wato ina duba abun ta huska biyu.
Na'am.
Masu ba da bayanan sirri ko kuma wanda ya je ya yi shaƙiyancin shi ya gama.
Na'am.
Wanda nake tsoro cikinsu masu ba da bayanan sirri.
Na'am.
Ba wanda ya yi shaƙiyancin ba. Wanda ya yi shaƙiyancin, in zan ba da shawara ba zan ba da shawara a sa su da yawa ciki ba.
Na'am.
Amma akwai karin maganar Bahaushe, mugu shi ya san makwantar mugu.
Gaskiya ne.
Ana iya ɗan, ba nan ba duk duniya. Ƙasashen da suka ci gaba wani lokaci ma sai mutum ya ƙara rashin jin shi, a janyo shi, a tace ilimin shi, a sa shi cikin hukumomi, a tace ilimin shi domin sanin yadda za a hudo ma ayyukan ɓannar da waɗanda su an ka san ya ƙware da su.
Na'am. Magance Na'am.
Ba wai ina nuhin a cika su ba, za a ɗan tsintsinta ne a haɗa da ƙwararru. Amma shi inda illa take fi mafi muni shine masu ba waɗannan bara gurbi bayanan sirri.
Na'am.
Kuma ba da yake abun ba a goshi ake rubutawa ba. Zan baka misali. Gwamnatin da ta gabata a Zamfara kamin wannan gwamnati mai ci, gwamnan ya yi kwamiti akan a yi nazari kan matsalar, a kuma hitar da maƙala kan abun, kuma a ba shi shawarwarin me ya kamata a yi.
Na'am.
Wanda aka ba ƙwararre ne, gogaggen ɗan sanda ne wanda har ya riƙe baturen 'yan sanda na babban sufeto 'yan sanda na ƙasa.
Na'am.
Kuma ya gwada cewa ya san aikin sadda ya yi aikin.
Na'am.
Ya kuma tattaro bayanai. Amma abin da nake yasa na kawo wannan, abin da nake so in waɗi ciki, ya cikin shawarwarin da ya bayar, Shawarwari kala-kala ne waɗanda za a iya fassarawa da Turanci a matsayin recommendation.
Ya bada, ƙwarai.
Ya ba da shawarwarin cewa sai an kai sunayen wasu sojoji da wasu 'yan sanda ko kuma jami'an tsaro mu ce gaba ɗaya hannun gwamnatin tarayya don ta hukunta su, don su ma an same su Da hannu ta ba da gudunmawa ta nan ko ta can.
Da hannu. Na'am. Na'am.
Ya ba da shawarwari wasu sarakunan su ma sai an yi garan bawul a masarautu ta ba da hannu fuskar har 'yan kasuwa.
Na'am.
To matsalar inda take shine yanzu idan ka zo ɗoka 'yan sanda, yana da kyau musamman waɗannan na jihohi, yana da kyau a fara tantance nagarta halayyar mutum. Sannan Da gudunmawa, tun da daman mutanen nan suna nan suna ba da gudunmawa ma yankunan su ƙashin kansu tun kamin a zo a ware dokoki, ana ɗaukar su abun nan steward, wane ne can, community protection guard da sauransu a jihohi, ko wace jiha ta ba su nasu suna.
Suna.
Suna nan suna yi ƙashin kansu. Da ma aka zo aka ɗauka an rage yawa ne saboda yanzu gwamnati ta ɗauka, can da suna yi kowa ma ya sa kanshi domin ganin cewa sun tsare garuruwansu. To a dubi gudunmawa da kuma nagartar halaye wurin ƙoƙarin a saka sarakuna, uwaye, musamman uwayen ƙasa. A saka sarakuna, musamman sarakunan nan na ƙauyuka da sauransu Suna nan na karkara, su sun san kowa, sun san halin kowa.
tushe na karkara.
Ai birane ne da yake in dambu ya yawa abun bai jin mai, amma a ire-iren karkara za ka samu an san kowa, an san gidan shi, an san asalin su, an san halin shi, in ya taɓa wata illa an sani. To a saka su wurin tantance, wurin taimaka ma gwamnati wurin tantance nagartattun waɗanda za su yi wannan ayyukan. Sai a zo a haɗa su kuma da gogaggi, ko da yake tun da yanzu an yi doka dole za a ba su horo, ba kamar wa'ancan ba ne horon za ka gani gashi nan bai abun nan ba.
Bai kai yadda ya
Amma yanzu tun da har doka, gwamnatin tarayya, majalisar tarayya ta yi doka, kuma shugaban ƙasa ya samu doka hannu, to wannan abun kaga za su samu horo nagartacce. Abu na biyu wanda na sani za ka samu a gwamnoni ba su cika son ana tattauna wannan abun ba, shine a sakan ma ƙananan hukumomi kuɗaɗensu, a sakan ma ƙananan hukumomi damarsu, sai a sa su suma ciki wurin tabbatar da cewa abun ya yi nasara.
Gaskiya ne.
Saboda takaita abun nan, me ake kiran control da Hausa, takaita yadda za a mu'amalar abun nan, gudanar da lamarin kashin kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ya zama gwamnatin jiha ta sa hannunta dumu-dumu da sauransu. Shi ma yana ɗaya daga cikin abun da ya ba da nesa gwamnati.
Kusan wannan ita ce tambayar da zan ma Alhaji Musa. Da yawa suna ganin cewa kusan yawanci gwamnoni suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ci gaba da haddasa matsaloli waɗanda ake fama da su. Musamman idan aka koma gashi doka, majalisar ƙasa da shugaban ƙasa duka sun ba da dama da iko na cewa a sakan ma ciyamomi na ƙananan hukumomi, a ba su dama su na su ma su dinga gudanar da aiki, domin kaga duk wanda yake a karkara a lokutan baya ya riga ya san cewa wani idan yana da matsala, matsalar shi idan ya je ga kansila ta tsaya nan.
Kwarai da gaske. Ta tsaya.
Wani ya ruga ya je can wajen ciyaman, magana ta ƙare.
Kuma an samu maganinta.
To amma yanzu sai ka ga cewa wasu ma shugabannin ƙananan hukumomi su da kansu suna gudu, ba su son su je ofis, saboda me? Kuɗaɗen da ya kamata a ce an ba su na su gudanar da ayyuka ba su yi, wanda kuma da dama suna ganin cewa waɗannan matsaloli suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara kawo rashin aikin yi da kuma aikata miyagun laifuffuka. Me ra'ayinka?
Na'am, idan ka duba wannan, ai kusancin gwamnati ga al'umma ya yi nisanta amfani.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan ƙananan hukumomi suna da nasu, misali, ai can ɗaya daga cikin dalilan da ake ganin cewa sai an riƙa musu saboda ana ganin in an bar su za su yi wadaƙa da watanda da dukiyar al'umma. Menene bambanci da abin da wasu gwamnoni suke yi, wance duka ba? To a maimakon a dunƙule wuri guda, in ya zama gwamna ne gaba ɗaya, in aka raba kowace ƙaramar hukuma tana da iko kan kuɗaɗenta. To in yau waccan ƙaramar hukuma bata samu nagartacce ba, gobe ta samu, kuma sai an samu sau wasu ƙananan hukumomi. Sadda waɗannan suka samu matsala, wasu ƙananan hukumomi suna da mai kishi da sauransu wanda zai zo ya yi abin da ya kamata. Ƙila ta juya wani lokaci ta koma wani yanki. Amma yanzu an ka tattara shi wuri guda ƙarƙashin kulawar gwamna da ma'aikatar ƙananan hukumomi da sauran ire-iren waɗannan dai abun da ake, wanda yake taƙaitawa yake kawo tarnaƙi. In an kai rashin sa'a shi gwamnan wanda yake kai a jihar da ake ya zama cewa shi ɗin yana irin wa'ancan shugabannin ƙananan hukumomin da ake gudun kuɗin su kai gare su, an haɗa kwatakes gaba ɗaya. Kuɗin jiha suna hannun shi, kuɗin ƙananan hukumomin sai yadda an kai zauna tare da shi an ka yanke masa hukunci. Kaga abin da aka gudu Ana nan a tabon jiya, Bahaushe ya ce an mari jaki.
Ya faru. Gaskiya.
To shi ɗin kaga matsala ce.
Damar ko da yaushe sadda muka taso muna yara, ƙananan hukumomi suna cin gashin kansu. Kamar yadda ka ce, ba ma mutum ɗaya ba. Al'ummar karkara kaza suna iya zuwa su tunkari kansilansu, matsalar da suka kukan ta ƙare bakin nan, kuma sai an yi maganinta ta ƙare bakin nan. Ba sai sun ga shugaban ƙaramar hukuma ba. Balantana a yi magana sai kun ga kwamishinan da yake da kula da ma'aikatar da sauransu har ta kai ga gwamna, kwamishinan kuma sai ya samo umarni ga gwamna da sauransu. Abun yana ƙara shaƙi da maƙare abun samun biyan buƙatar. To ka ga idan ƙananan hukumomi su ma za su samu su walwala, gwamnati ta ƙara matsawa ga mutane, to kuma ta ƙara samun damar shigowa ta yi maganin matsaloli na da suke a wannan yankin nata. Saboda zan iya tunawa an yi gwamnati a jihar mu wanda ƙananan hukumomi babu ma da matsalar tsaro sanda aka yi gwamnatin, don lokacin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ne. Amma ƙananan hukumomi suna security council meeting, suna meeting na tsaro da uwayen ƙasa, sarakuna, hakimai, dagatai da jami'an tsaron da an ka kai wannan ƙaramar hukumar da sauran ire-irensu suna nan su ma suna duk wata. Ni na san ƙaramar hukuma ta ta Gusau, duk wata uban ƙasa ko kuma hakimin garinmu sai sun haɗu a cikin shalkwatar ƙaramar hukuma tare da ire-iren shi na gundumomi sun zauna an ji sakamakon me ake ciki, kuma babu matsalar tsaro a wannan lokacin. To yau idan aka ce ƙananan hukumomi suna da ikon su yi wannan, za ka samu za su taimaki, za a yi taimakon taimako ne. Za su taimaki, akwai gabana akwai ƙaramin shugaban ƙaramar hukumar da an kira shi da matsala yankin shi ya fashe da kuka. Saboda bai da yadda zai yi. Bai da, muna tare da shi aka kira shi sai kuka saboda bai da yadda zai yi. Amma yau yana da abun da zai iya yi.
Zai magance matsalar.
Zai ji daga su abun nan hakiman da suke ƙarƙashin kulawar shi, su ma za su ba shi shawara kuma zai ba da gudunmawar da ƙila abun da ya kamata a yi. Zai kuma taimaki ita gwamnatin ta jiha da yanzu take nan tana ta kokowa da abun, amma an maida abun duk da ba, an maida abun na yaƙin neman zaɓe wanda duk bai sama sai amfani da ita ya yaƙi wanda yake sama. Wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Saboda ban yi zato ba ni, ko kuma ni na yi imani ba zai yiwu ba shugaba yana saman shugabanci ya haɗa kai da 'yan ta'adda ana kashe al'ummar shi. Manufa ce ta siyasa kawai take sa ana jifan shugabanni da wannan abun wanda ba daidai ba ne. Ba zai yiwu ba ma wannan, hankali ba zai ɗauka ba.
Gaskiya ne. A ɓangaren samar da ayyukan yi, duba da irin yawancin da za ka ga cewa yawanci matasa sukan je su yi karatu, kama daga ainihin karatun NCE da digiri, sai ka ga ba aikin yi. Da dama suna ganin cewa samar da irin waɗannan 'yan sandan na jihohi zai taimaka wajen ainihin rage zaman banza da samar da ayyukan yi. Me za ka ce?
To, kamar yadda ka yi shimfiɗa, ai yanzu babu 'yan sandan jihohi. Kuma bayan shugaban ƙasa ya saka ma dokar hannu, na tabbata su gwamnoni ba za su riƙa ta yadda suka riƙa dokar da ƙananan hukumomi wadda shugaban ƙasa ya sa ma hannu. Don dama suna nan suna jira. Tunda sun ma fara wata hoɓɓasa ta ƙashin kansu ta su ɗauki mutane 'yan sa kai su mai da su wata hukuma. To ba za su yi abin nan. To idan aka zo, ai ba 'yan sandan da akwai yanzu ƙasa ba, ba su ne za a ɗebo a sa cikin wannan ba. Tun nan ka ga cewa an rage yawan zaune gari banza. Abu na biyu shine dama ƙarancin yawan zaman banza yana taimakawa matuƙa wurin ita wannan matsalar ta tsaro da muke fama da ita. Saboda yara ma yanzu sai dai ka sa yaro makaranta, amma maganar aiki ba shine tabbaci ba. Yanzu ma uwaye sun mai da hankali wurin tarbiyyantar da yaransu a dogaro da kai. Wanda dama tuntuni ya kamata ko da ana samun cikakken aiki ya kamata haka nan. To ka ga yanzu idan aka ɗauke su, ni na san zan baka misali. Na san gwamnan da ya ɗauki, ya ba da muƙamai na siyasa sama da 5,000 a mulkin shi.
Kuma ya sha suka. Amma wata rana sai wani makusancin shi yake cewa mutane suna ta suka ga abubuwan nan, ya ce ƙyale su. Ni gaban ido na ake magana, ba ni nake magana ba, amma ni Allah ya sa na zo sadda ake magana da shi wannan gwamnan. Sai yake cewa ƙyale su. Ai in ka kiyaye yanzu yawan informants, yawan masu ba da bayanan sirri ya rage.
'Yan kwarmato, gaskiya ne.
Saboda babu wani akwatin zaɓe da ba mu ba da masu muƙamin siyasa ba a wannan jihar. Saboda haka abun na ɗaya, su ba za su ribatu ba da kwaɗan abun da za a ba su su ba da kwarmato. Na biyu kuma, abun da suka samu yanzu ana ce masu honorable a ƙauyensu, suna jin cewa to ya kamata su ɗauki girma, suna riƙa ma gwamnati mutane. Don haka abun in ka diba da baya da yanzu, ka tai ka yi bincike ka gani. Mutane ba su fahimta ba. Ai mun san wahalar da gwamnati ke sha wurin biyan waɗannan kuɗaɗe, amma ɗaya daga cikin matakin da muke ɗauka ne wurin rage yawan matsalar tsaron. In an bar su zaune ba alƙibla ba makoma, matsalar tsaro tana ƙara yawa. Amma yanzu wannan da muka yi ya ka buɗe kunnen ka da kyau ka ji, ya rage mana matsalar masu ba da kwarmato, masu ba da bayanan sirri. Kuma wannan gaskiya ne, wanda duk ya san ina ne jihar Zamfara ga sadda aka ɗauki wannan taro, adadin mutanen da yawa, wanda yake wani alƙalami ya ce sama da 8,000, wani alƙalami ya ce sama da 5,000 na waɗannan masu muƙaman siyasan, ana ma ce mishi SA mai gajeren wando da sauransu. To ya rage yawan 'yan kwarmato sosai matuƙa gaya a jihar mu ta Zamfara. Kuma ba Zamfara kaɗai ba, tunda ba Zamfara kaɗai ba, yanzu maganar da ake yi, wannan ya taimaki gwamnatin Sokoto da ka ci yanzu yawan janyo mutane ga jikinta ta ba su abun nan, ta ba su waɗannan 'yan ƙananan muƙaman da abun da za a ba su. Kai da kake Abuja ba zai ishe ka, ƙila ga wuni ka kashe su, ko ba zai ishe ka sati ba. Amma mutumin ƙauye da naira 200 na iya yi mashi cefane, kuma a ci abinci gidan shi. Kuma yadda an ka saba ne, ba wani abu ba ne sabo, tun da dama rayuwar ka ƙara zama birni ta ƙara tsada. To yau aka je ana ba shi waɗannan kuɗaɗen, shi maƙudan kuɗaɗe yake ganin su a wata. Sai ka samu ma shi ya tashi majalisa da in ya samu kuɗin yana ɗan sassan masu wani abu, su ma suna ɗaukan, suna abun nan nasu. Na'am. To kaga wannan da aka ɗauko su 'yan sandan jihohi, yanzu ni na tabbatar jihohi za su yi iyakar yinsu wurin ganin cewa sun ɗauki 'yan sandan da za su taimake su. Saboda duk gwamnan da yake sama kuma a jihar da take da irin wannan matsalar, za ka samu yana fama da ƙarancin bacci. Na san gwamna biyu da jihar Zamfara wasu sai an yi musu allura kamin su samu su yi bacci saboda tashin hankali. Kai dai kana gwamnan ba ka da za ka yi, za a kira ka a faɗa maka cewa ga mutanen can suna shiri za su kai ma ƙauye kaza farmaki. Ba ka iya cewa a tashi a gudu a je a yi yanzu yanzu.
Gaskiya ne, sai ka
Sai ka jira ka faɗa ma waɗannan jami'an gwamnatin tarayya, su kuma sai sun jira umarni daga sama. Yau kai da kake gwamnan kai ne umarnin.
To Alhaji Musa, zan yi ma wata tambaya, amma ina ga sai in mun dawo hutun takaitaccen rabin lokaci sai ka ban ansa. Da yawa za ka ga cewa kusan ma suna ganin cewa samar da waɗannan 'yan sandan jihohin za a samu cin karo da su da ainihin 'yan sandan gwamnatin tarayya. Zan so in ji ra'ayinka, amma sai in mun dawo hutun takaitaccen rabin lokaci. Jama'a, idan yanzu kuke tare da mu, muna nan dai ne a cikin shirin Bakin Zare wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Kuma muna tattauna da Alhaji Musa Mai Lafiya Mada, wanda shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a shiyar arewa maso gabacin ƙasar nan. Muna tattauna arewa maso yamma, afuwan. Muna tattauna da shi ne kuma kan tasirin samar da 'yan sandan jihohi wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Gabanin shirin namu ya ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice, a dakace mu.
Najeriya
ƙasarmu ta gado.
An daɗe ana neman haɗin kan 'yan Najeriya bisa manufa ɗaya ba tare da nuna bambancin ƙabila, addini ko wani ɓangare ba, amma abin ya ci tura.
Yanzu hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa,
wato National Orientation Agency, ta gano bakin zaren. Ba zai yiwu a samu haɗin kan 'yan ƙasa bisa manufa ɗaya ba Sai duka shugabanni da suke kan kowane mataki sun sauke hakkin da ke kansu guda bakwai.
Yayin da su ma talakawan ƙasa sun kiyaye abubuwa guda bakwai. 747.
747, 747, ban bakwai ga bakwai, ban bakwai ga bakwai, waƙar bakwai ga bakwai, kiɗan bakwai ga bakwai, Najeriya bakwai bakwai, 747, 747.
Yan Najeriya, yan Najeriya, yan Najeriya, ƙasar mu ce a gaba. Ni duba, mu so juna ma kai za ya fi ba gaba. Yan Najeriya, ƙasar mu guda ɗaya, ƙasar ta gado ce.
Ka bani abu bakwai, ni ma in baka abu bakwai, sai ya fi.
Barkamu da dawowa. Muna nan dai ne a cikin shirin Bakin Zare wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna tattauna ne da Alhaji Musa Mai Lafiya Mada, wanda shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Muna kuma tattauna ne da shi kan tasirin samar da 'yan sandan jihohi wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Kamar koyaushe, a daidai lokacin da muka zo irin wannan gaba, mukan baiwa masu kallon mu dama su ma su shigo cikin shirin domin su ba da tasu gudunmawa ko kuma su yi tambaya kan batun da muke tattaunawa. Lambar da za a tuntuɓe mu a kanta ita ce 07077812914. Zan maimaita: 07077812914. Muna kira ga dukkan wanda zai kira ya yi tambaya kan batun da muke tattaunawa a kai, kana kuma ya nesa da akwatin talabijin ɗin nashi ko ya rage sautin, domin ta haka ne zai ji mu mu ji shi. To Alhaji Musa, gabanin mu fara an na samun kira daga masu kallon mu, na yi maka wata tambaya gabanin mu ta hutun takaitaccen rabin lokaci. Akwai buƙatar sai na maimaita maka ko ka riƙe?
Na fahimci tambayar.
Na'am.
Idan ka dubi wannan, ban sa ran za a cin karo, za a samu ɗan cin karo nan da can, amma ita doka bata ba da damar cin karo ba. Ta yi maganinta. Amma ai tarihi shi yake nuna makomar gaba wani lokaci.
Gaskiya ne.
To idan ka duba lokacin da akwai hukumomi da yawa daga cikin 'yan sanda aka cire su. Kamin a saba sai an ta samun saɓani tsakani.
Gaskiya ne.
Na baya-baya shine hukumar civil defense, ina ganin daga gare ta ba a sake ɗiba aikin 'yan sanda an ba wata hukuma ba. A jihohi mabambanta an ta samun cin karo.
Wajen gudanar da
Amma lokacin da aka fahimci dokar, kowa ya tsaya wurin shi. Sai dai abin da ba ka rasa ba can da nan wanda sai an daɗe. To haka yanzu ma wannan su 'yan sandan gwamnatin tarayya da muke da su na 'yan sandan ƙasa, ai girma ne aka ƙara musu. Sannan su waɗannan tun daga wurin ba su horo, na tabbatar makarantun nan 'yan sanda za a kai su. Za a sanar da su iyakokin inda doka ta ba su damar su yi aiki, ina aikin ku ya fara, ina ya ƙare. To idan aka dawo wurin ƙaddamarwa, wurin implementation, nan ne za a samu wasu za su wuce gona da iri. Kuma shi ne zai ɗan kawo cin karon kamin a saba. Wanda yake duk bayan an ta yi. To kuma daga ƙarshe idan aka saba, shi ma za a warware. Kowa zai tsaya bakin aikin shi, kuma kamar aikin ai taimakon juna ne. Na'am. Tunda ka ga ko dokar yanzu ai an nemi a yi ma kundin tsarin mulki na ƙasa gabaki ɗaya garan bawul, domin a maimakon a kira su 'yan sandan ƙasa gaba kaɗai yanzu, dokar za ta sauya suna daga 'yan sandan ƙasa zuwa 'yan sandan ƙasa da 'yan sandan jihohi. To wannan zai ba da dama kuma an tantance aikin kowa. In ka dubi dokar ko kuma ka bi kadin dokar, za ka ga cewa an tantance aikin kowa. To wannan tantance aikin kowa da aka ba kowa iya inda zai tsaya tun daga wurin ansa umarni, aikin kowa ma ya, kowa nashi aiki ya kama gaban shi.
Na'am. To tunda muna yin maganar ainihin doka da tanade-tanadenta wajen ainihin ayyukansu, ta yaya kake ganin za a tabbatar da ganin cewa su waɗannan 'yan sanda na jihohi suna gudanar da ayyukansu bisa gaskiya da adalci?
Eh, wannan a tsari irin na ƙasar nan tamu abu ne, aiki ne ja. Na ganin cewa sun yi ayyukansu Bisa gaskiya da adalci. Saboda idan ka duba, za ka samu idan ire-iren waɗannan hukumomin suna sabbi, za ka samu ana aikin wani ma har da gayya kafin a saba. Zan baka misali, da aka zo jihohi suke ta waɗannan ayyukansu, suna waɗannan hukumomin na tsaron ƙasa. Ai an ta samun cin karo wanda ba sa su aka yi ba.
Saboda ko ba a jam'iyya ɗaya
ko jam'iyya ɗaya ko wani saɓani Wanda ba sa su aka yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Dokar ba ta sa su ba, waɗanda suka sa su aikin ba su sa su ba.
Na'am, amma sai su amfani da wannan dama.
Amma su sun je sun yi gaban kansu har hukuncin kotu na hukuncin kisa an samu akan ire-iren waɗannan hukumomin ta iya wuce gona da iri har suka kashe, suka kama wasu suna kashewa. An samu waɗanda suka kashe wani shehin malami sabida wata manufarsu ta amfani da damar wannan.
Gaskiya ne.
Amma ai shi hukuncin da aka yanke musu yanzu ai ba tsakuwa ce ba, aya ce ma aka tauna don tsakuwa ta ji tsoro ba. Taɓarya aka samu aka daka tsakuwar ita kanta, ba tsoro aka bata ba, sabida waɗanda suka aikata an yanke musu hukuncin kisa.
Su wannan.
Na'am.
Na'am. Ka san in zan iya tuna kusan an samu irin wannan matsala na waɗannan wanda suka je wani kamar limami ma dai.
Limami.
Na'am.
Na'am.
To zuwa yanzu kana ga ta yaya
An samu basarake a wani ƙauye, an samu limami a wani ƙauye.
ta yaya za a kauce ma irin waɗannan matsalolin?
Ai yanzu su wannan kaga za su samu horo, horo ainihin horo. Tun daga nan ai duk ire-iren waɗannan damuwar an ta waɗinta, wanda kuma wurin tattauna da mujalar da aka yi a zaurukan majalisun tarayya, majalisar dokoki ta tarayya da majalisar dattawa, duk an ta ɗauko waɗannan abubuwan. Hasali ma can wancan mulkin tenuwa za a ce, sadda aka fara gabatar da ire-iren waɗannan dokokin, an samu wasu 'yan majalisar daɗan majalisar tarayya ce ko majalisar dattawa ce, waɗanda sun ƙalubalanci abun don wannan tsoron. Amma yanzu sun shigo kuma sun ba da gudunmawa mai yawa wurin ganin cewa abun ya yi tasiri, dokar ta samu karɓuwa. Haka kuma za a ilmantar, horo, ilmantarwa za su haɗu su taimaka wurin rage wannan. Babu tabbacin cewa ba za a samu ire-iren waɗannan wuce gona da irin ba daga farko, amma ba zai tabbata ba.
Na'am. To Alhaji Musa, da yawa ko daga cikin wasu 'yan majalisar na tarayya da ma sanatoci, wasu suna ganin cewa kusan gwamnoni da yawa za su yi amfani da wannan dama ta 'yan sandan jihohi domin biyan bukatun kansu, musamman na siyasa, tare da tauye wasu shugabanni na jam'iyyar adawa. Ta waɗanne hanyoyi kake ga ya kamata a ce a bi domin a magance waɗannan matsaloli tare da inganta tsaron nan saboda kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Na'am, in ka dubi dokokin za ka ga a doka akwai saka ido.
Na'am.
Zai taimaka. Ba za a hana, kamar yadda na ba da misali tun farko. Wasu gwamnonin sun yi amfani bisa shaida ta rubucen koke-koke, kuma ba koken kawai muke dogaro da shi ba.
Na'am.
Har kwamitota da ake yi, don na taɓa zama cikin wani kwamiti na uwar jam'iyya ta ƙasa akan nazari kan waɗannan koke-koken. Kuma na san inda muka kai, inda koke-koken da yawansu sun inganta son rai ne.
Na'am.
Kuma ban ce duk wanda yake mulki za ka samu wasu sun yi amfani da wannan dama. Wani ma rigar mai mulkin suke shiga. Suna da isa ga mai mulkin, sai su shiga rigar mai mulkin su yi amfani da jami'an tsaro su ci zarafin wanda suke ganin cewa suna da adawa da shi ta siyasa. Wani ma ba ko adawa siyasa ba ce. Wani ni ne yanzu ina da dama ne, ko kuma in ce shi wanda yake abun yana kallon yanzu dama ta samu gare shi, yana da wata azazza da wani can baya. Bare ya yi amfani da damar shi yanzu, ko kuma ko ba siyasa ba ce, yanzu dai shi yana cikin siyasa yana da dama. Wata mu'amala ko wata hulɗa ta haɗa shi da wani inda aka samu saɓani, sai ya yi amfani da matsayin shi ya kuma shiga jikin hukuma, jami'an tsaron gwamnati, ya yi amfani da damar shi a cutar da wancan da suke da rashin fahimtar ko rashin jituwar da shi. To kaga wannan al'adar ɗan adam ce, kuma ba Najeriya kaɗai ba, al'adar ɗan adam ce, shi ya sa ake da doka domin ta duba wannan. Wanda an ka yi doka ba ta gani ba, ba a yi ba.
Shi kenan, wanda aka yi sai ya bar ma Allah. Amma wanda aka yi doka ta gani ko shi yana iya neman haƙƙin shi. Sadda aka yi za a samu cases, za a samu Matsaloli da za a samu.
matsaloli.
Kawai mu abin da
Waɗanne irin ƙalubale kake ganin cewa za a fuskanta?
Ƙalubale mahi girma shine a yi amfani da su ba kan abin da aka kafa su ba.
Kafa su ba.
Kamar wannan tambaya da ka yi ta wasu za su har gama zaɓe.
Na'am, kusan ina ga kira na ya shigo.
Na'am. Na'am.
Hello? Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna da inda ake kira?
Sunana Adamu Abdullahi daga Sokoto.
Adamu Abdullahi daga Sokoto, me gudunmuwarka?
Gudunmuwa ta baya ce nake yi ga babban bako.
Na'am.
Na'am.
Yana tare da kai, yi magana kai tsaye, yi magana, yana tare da kai.
Wannan tsari gwamnati ta to amma sai dai abin da muke so mu ta.
Na'am.
Sauran sandan na jihohi, wanne irin makamai an tanada waɗanda za a ba su masu kyau su kare rayuwar al'umma? Saboda wancan lokaci gwamnoni sun ta gudanar da 'yan sa kai sai ana ba su wata bindiga wadda ma bindiga ɗaukar zafi take tana ɗaukar zafi wata kuma take ta daina aiki.
Na'am.
Na'am.
To sai ta kai ɗauka saboda wannan, saboda na 'yan sandan nan su da manya-manyan makamai, wani mataki gwamnati za ta ɗauka? Allah ya mai da babban gida lafiya.
Amin, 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 amin.
Wannan shi
Yau.
Adamu.
Adamu Abdullahi daga Sokoto, to shi ma ina ga ya hito daga shi yadda ake fuskantar irin wannan matsalar, kuma ya yi tambaya mai amfani.
Ya hito. Kuma na ji daɗin tambayar shi.
Na'am.
Duk da na ɗan taɓa abun kaɗan a dunkule. Can farkon bayani na ai na yi magana cewa zai ba da dama, tasirin su zai ba da dama a samu kayan aiki ingantattu. Saboda ai su wa'yanga hukumomin da akwai wa'yanda majalisun jihohi suka yi ma doka ba su da dama aiki da cikakkun kayan aiki. Amma wannan doka ta tabbata ba su dama su samu horo cikakke na ɗaya kenan, su samu kayan aikin duk da su kalar kayan aikin da ake buƙata a tunkari matsalar nan. Su wayancan ai kaga bakin damar da aka ba su su mallaki irin bindigogin da ake cewa hunting gun ne. Duk da na zamani ne, amma ba su da bambanci da halbaru buga ta Bahaushe.
Tunda wata bai wuce tashi ba.
Kawai na zamani ne Tunda har yau in ka halba sai ka sake lodawa sannan ka halba, ko da suna ciki gaba ɗaya alburusan.
Ka halba.
To amma wannan ai wa'ancan gwamnatocin jihohi suka yi musu doka, suna da tarnaki, suna da iyaka, suna da abin da ake ce ma limit. Amma wannan doka ce da aka yi a matakin ƙasa. Don haka an dubi duk waɗannan matsalolin, an dubi ƙarhi da waɗannan ɓata gari suka yi da kalar kayan aikin da suke da su ko kuma makaman da suke da su. Don haka horo na mataki na farko dai horo, na biyu shine a samar masu, a ba su, a samar da kayan aikin da za su iya tunkara aikin da a gabansu.
Saboda da dama wasu zaka ji suna magana cewa ainihin bindigu wanda 'yan ta'addan nan suke da su, wasu ma daga cikin 'yan sanda ko sojoji kusan ba su da irinsu.
Eh, wannan labari ne. Labari ne. Za ka samu gaskiya ne, za ka je police station, ɗakin 'yan sanda, ka samu bindiga wata ta girme ka hannun ɗan sandan da kai ka girme shi. Amma za ka in ka duba ainihin jami'an tsaronmu suna da kayan aiki. Ɗaya daga cikin tarnaƙin da ake fuskanta, ai mu mun yi aiki kusa-kusa. Kamin mu riƙa muƙaman siyasa, muƙaman gwamnati muka fara riƙawa. Don haka mun yi aiki kusa-kusa da jami'an tsaro sakamakon kalar aikinmu. Ni da nake magana nan ɗan uwanku ne ɗan jarida. An yi lokacin da ban ko son ba da rahoto a kan sha'anin da ya shahi farmakin da ake yi, ba don ban so a sani ba. Sai dai ina na koma ina jin ƙaiƙayi gare na kamar rahotanninmu da muke yawan bayarwa suna ƙara ƙarfafa su saboda ɓannar da suke ce muke ba da rahoto kan shi. Ƙasashen da na ci gaba yanzu, ɗauki yaƙin da aka yi a tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran. Ka kalli irin mataki da zurfin ƙarfin matakin da Iran, Isra'ila ta ɗauka wurin daƙile hitas cikakken hakikanin bayanan ɓannar da an kai mata. Salo ne na yaƙi.
Yau ka ce sun yi nasara wuri kaza, gobe ka ba da labarin sun kai farmaki sun kashe mutane kaza, jibi ka ba da labari. Kana ganin labari ne kake kana sanarwa, amma lokaci guda kana ba da labarin ƙarhin da suke yi ne, kuma yana ƙara musu ƙarfi. Ka fahimce ni? To, idan ka dubi shi wannan magana da muke yi kan makamansu, shine wancan labari da ake yi na makamansu yana ƙara musu ƙarfi. Ilimin nan na sanin abin da Bature ka ce ma terrain, na sanin muhallin da suka gudanar da aikinsu. Yau idan aka zama cewa an samar da wadatattun 'yan sandan jihohi, kuma makaman nan da ake magana za a ba su su kamar yadda doka ta tanadar. Na san gwamnoni da yawa da inda za a ba su dama za su samu duk makamin da za a yi. Duk kalan, a taƙaice ma akwai gwamnonin da sun sai makaman waɗanda gwamnatin tarayya ta yarda da su, sun ba jami'an gwamnatin tarayya ƙarin gudunmawa bisa ga waɗanda suke da su. Wanda ya ba da gudunmawa ga irin wannan, yau in ya samu dama, musamman waɗanda ake kallon suna yi da gaske, za su sai nasu su bayar kuma su ba da dama a je a yi aikin. Kamar yadda na ce can da gwamna sai ya jira, an taɓa yin gwamnan da ya ce shi kar ma a sake ce mashi, har gwamnan Kaduna da wani gwamna daga Zamfara sun ce kar a sake ce musu, kamar ana yi musu, me ake ce ma mockery da Hausa, abin da zai sa a yi musu dariya, ana tsokanar su. Ana tsokanar su ne in an ce su ne shugabannin tsaro, saboda ba ka iya sa soja aiki, ba ka iya hana shi. Sai ka faɗa mishi ga ya shi can za a kawo min farmaki ƙauye kaza, ya ce sai ya samo umarni daga Abuja. To yau sai ya zama kamar yadda na ce baya, gwamnan shi ne umarnin yanzu. Ya ji labari yana da 'yan sandan jihohi, shi zai naɗa kwamishina, zai kira kwamishina. Umarnin dama na har kwamishinan na 'yan sandan jihohi, umarnin gwamnan zai amfani da shi. To ga shi can kamar lokacin akwai wata ziyara da aka kai ma wani gwamnan jihar mu, wani wakilin ambasadan America, suna cikin magana bayan ƙare jawabin shi wakilin a matsayin shi na wanda zai fara jawabi tun da shi ya kawo ziyara na ambasadan America, sai gwamnan yake cewa yanzu nan da muke zaune wayata da take a kan tebur ɗin nan ina kana ganin tana haske. Kira ne ake yi an ga ban ɗauka ba ake min saƙo, ga su can suna farmaki ƙauye kaza. To ba nan matsalar take ba. Zan kira kwamandodin soja in faɗa masu ga abun da ke faruwa. Za su jira umarni daga Abuja. To yau sai aka ba gwamna umarnin ga hannun shi. Don haka in an gaza, yanzu ba shugaban ƙasa ɗaya ba ne. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi duk abin da ya kamata yi. Na farko dai ya sa an yi doka da kanshi a ba ƙananan hukumomi dama su ci gashin kansu. Yanzu ya sa an yi doka a ba 'yan sandan jihohi dama, ko kuma a yi 'yan sandan jihohi domin a fuskanci wannan. To kaga su gwamnoni yanzu dama ta koma hannunsu su ɗauki abun da ka isa a 'yan sandan jihohi. Kuma gwamnoni ba su da kuka. Na zauna da gwamna ya kai biyar wanda cikin hira, in hira ta kawo ta inda za a yi magana, zai ba da tabbacin cewa yanzu kuɗi ba matsalar su ba ne. To kenan tun da an ba su isasshun kuɗi, amma daina magana yanzu yaushe rabon da ka ji gwamna sai ya ciwo bashi ya yi aiki. Yawan cin bashi daga jihohi ya rage saboda ita wannan gwamnati shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ba su kuɗaɗe, to su yi amfani da kuɗaɗen su ɗauki isassun 'yan sandan jihohi waɗanda za su iya ba da abin da ake so kuma su samu musu da isasshen kayan aiki. Na tabbatar gwamnatin tarayya da ta sa aka yi dokar za ta ƙara ba da tata kaso na yadda za a samu abun ya yi nasara.
Na'am, to Alhaji Musa, wane irin haɗin gwiwa ya kamata a ce akwai tsakanin su wannan 'yan sandan jihohi da kuma 'yan sandan gwamnatin tarayya wajen fuskantar ainihin wannan matsala ta magance matsalar tsaro a Najeriya?
Na'am, kamar yadda na faɗi baya cewa su 'yan sandan nan da aka yi na jihohi kamar sun ƙara ɗaga martaba 'yan sandan ƙasa ne. Na'am. To a nan shi ne, duk wanda ya yi aikin gwamnati ya kai wani mataki ga aikin gwamnati ya sani haɗin gwiwa ko cikin ma'aikata guda, haɗin gwiwa na ba da nasara ga ma'aikatan. Kuma kowane sashe ko department ya ci gashin kanshi shi kaɗai yana iya taƙaita nasarorin da ma'aikatar ka iya ci. To wannan zai yi tasiri tun wurin horaswa, a horar da su tasirin haɗa kai da sauran 'yan uwa, ba ma 'yan sanda kaɗai ba, jami'an tsaro Da suke da nauyi kusan iri guda da su domin ganin an tunkari wannan matsala. Saboda ita wannan matsalar ciwon kai ce ga duk wanda baka tunani. Za ka samu idan mutum na ƙarƙashin teburin mai shayi zai zagi masu mulki. Idan mutum ya matsa ga masu mulki zai ga tashin hankalin da suke ciki a kan matsalar. Saboda na farko dai a tuhume su akan abun da su ba su da haƙƙi kan shi. In suna da haƙƙi, gudunmuwar da ya kamata su bayar ce. Suna kuma ƙila yin iyakar bakin iyakar yansu, sai dai a ce wani ya yi wani ba da tashi gudunmawar. Na'am.
To saboda lokaci, Alhaji Musa, a ganinka shin samar da 'yan sandan jihohi shine matsalar magance matsalar tsaro a Najeriya ko kuma akwai waɗansu hanyoyi waɗanda ya kamata a ce a bi domin fuskantar matsalar tare da magance ta gaba ɗaya?
Na'am. Akwai hanyoyi da yawa gaskiya, ba matsalar ba samar da 'yan sandan jihohi ba ne za ta ba da gudunmawa matuƙa. Ina da yaƙini kuma ina fata, ina kwaɗayi wurin Ubangiji Allah ya taimaka ta ba da gudunmawa matuƙa. Kuma yaƙinin da nake da shi na za ta ba da gudunmawa shi ya sa fata ta take da ƙarfi ga al'amarin. Amma ba shi kaɗai ba ne. Matsalar nan duk yadda ba ka zato ta wuce yadda kake zato.
To a gurguje kusan waɗanne hanyoyi ne ya kamata ce an bi domin magance wannan matsala?
Yanzu dai ita wannan an bi ta. Sannan ka ga ƙoƙarin yaƙi da zaman banza ta huskar samar da masana ko samar da ayyuka da koyar da Da samar da harkokin sana'a yi ga matasa yana ciki.
Ayyukan yi ga matasa.
Ƙara mai da himma wurin samar da ilimi ga masu 'ya'yanmu masu tasowa yana ciki. Ƙara wayar da kansu shi kanshi, domin nauyi ne gare mu mu 'yan jarida da ma masu tu'ammali da kafafen yaɗa labarai da na sadarwa ma yanzu na zamani. A mai da hankali, a maimakon a mai da hankali wurin tallata harkokin siyasa kaɗai, in an ba albasa ruwa a ba yaro. A mai da hankali wurin wayar da kan mutane da faɗakar da mutane kan illa da tasirin haɗin kai wurin tunkarar matsalar da ba da gudunmawa ga waɗanda aka ɗora ma aikin yaƙan matsalar. Saboda yau za ka je ka samu an ɓoye a ƙauye, an ɓoye sirrin wani abun nan ɗan kwarmato, ko ma har ka samu ƙauyukan da har su 'yan ta'adda ana ɓoyewa.
Ɗan kwarmato, Na'am, to daga ƙarshe kusan wane kira za ka yi ma jama'a domin su ma su ba da tasu gudunmawa wajen samun wannan nasara cikin minti 1? An ce ma lokaci ya yi.
Na'am, su jama'a nasu kira shine na farko su ba waɗannan 'yan sanda haɗin kai duk buƙatar da suke da su. Ta bayanai ce, buƙata ce ta ƙara ƙarin gwiwa da kuma ko ta wace huska suke da buƙatar da zai taimake su wurin gudanar da aikinsu, su ba su haɗin kai, su taimake su, domin in sun taimake su sun taimaki kansu ne. In sun ɓoye musu sirrin yadda za su yi nasara sun cutar da kansu ne.
To Alhaji Musa Muhammad Mai Lafiya, muna matuƙar godiya da kai da ka baiwa tashar gidan talabijin ta NTA Hausa dama na tattaunawa da kai. Muna fata kamar koyaushe idan dama ta samu za mu gayyace ka domin ka zo ka ba da taka gudunmawa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina godiya matuƙa. Ina godiya matuƙa.
Jama'a duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Bakin Zare na wannan makon. Kun ji yadda muka tattauna da bakon namu da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a inganta ayyukan waɗannan 'yan sanda domin magance matsalar tsaro a gaba ɗaya. A madadin shi bakon namu Alhaji Musa Mai Lafiya Mada, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a shiyar Arewa maso Yamma, da ni na jagoranci shirin Surajo Ilyasu Ruma da sauran abokan aiki waɗanda suka taimaka wannan shirin ya samu kammaluwa zuwa gare ku, nake cewa mu ku tarbe mu a wani makon.